Da ba duk Imam Khomeini ba, da ba musamman akwai mazhaban imamiya ba. Saboda haka mu da shi muke koyi, kuma da yake ba a yadda kai koyi da mutum bayan ya rasu ba ibtida'a, sai dai in yana da rai ka fara da shi kana iya ci gaba, amma in kafin za ka fara ne, to tun da shi sai da Khamenei magajinsa shi ma mujtahidi ne, kuma yana fidda fatawoyi yanzu wanda suka dace da wannan lokacin. Wasu ma suna sakewa daga na Imam Khomeini, sai zama abin da Imam Khomeini ya faɗa sai zama shi ya faɗi wani abu saɓanin haka. To don haka kamar mu da muke bin shi Imam Khomeini, in sai da Khamenei ya faɗi wani hukunci saɓanin na Imam Khomeini, na sai da Khamenei muke aiki shi, saboda akwai wasu abubuwa hukunci ya zo akan cewa ga yadda yake, amma shi kuma sai da Khamenei yana ganin wani abu daban, saboda shi ka san canzawar lokaci yana iya sawa su kali. Misali, an ce rabon gado, ko a risala ɗin Imam Khomeini ya nuna cewa rabon gado na mutum ya rasu, ita matar aure ba ta gadon ƙasa, sai dai kima, sai dai kiman abin da ke birbishin ƙasan, amma ban da ƙasan kansa. Wato kaman gida, za ta yi gadon abin da ke saman ƙasan ne da itatuwa da gini, amma ban da ainihin faɗin fulot. Haka ma gona, kiman abin da ke saman gonan, banda ainihin ƙasan kansa. To amma sai da Khamenei ya ce tana iya, kuma duk fuka ɗin da sun ce ba za ta yi. To kaga yanzu sai mu koma nasa a wannan. Shi ko wanda zai fara tun farko sai fara da shi sai da Khamenei tun farko, ko ba lura ba. Amma da yake galiban hukumce-hukumce ba su sabawa, sukan zama duk iri ɗaya ne, kamar hukuncin alwala da sallah, batun tsarki, duk saka ga ba wani bambanci. Ko da ke a tsarkin ma sai da Khamenei ya kawo batun cewa ainihin najastuwan kafiri ma'anawi ne, ba yana nufin hakikatan ba ne. To kaga alhali da yawa mutane a da za su ɗauke shi na sosai ne, shi ba ma'anawi, shi kan kansa kafiri na jisa, sai ce a ma'anawi ne.